In ya hito ku sai ka walwale zuwa la'asar, sai ka zo ka ce yanzu zan zo na.
Eh, mun haɗu da shi yanzu na okay, a'a, wallahi ba mu shi ba. Sai na ce a ɗan yi maka uzuri, mu bari hankalin mu ya kwanta, eh. Bai da damuwa, mu bari hankali ya kwanta.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, gaskiya zaɓe na tafiya daidai, kuma na yaba da ƙoƙari da haƙurin mutanenmu. Ɗan hayaniyar da ake ɗan samu ga matasa wani abu ne wanda an ka saba da shi, is normal ga siyasa. So kuma ita siyasa wannan shine kwalliyarta. Kowa na ƙoƙarin ganin ya kare interest ɗin shi da interest ɗin jam'iyyar shi. Don haka zaɓe na tafiya daidai insha Allah.
Ka gamsu da tsare-tsaren hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro?
So ban iya cewa na gamsu, domin ina samun damuwa ga wuraren da har an kawo yanzu ƙarfe 3 ta wuce ba a kai musu kayan zaɓe ba. So wannan gaskiya ba ƙaramar damuwa ba ce. Mutane sun yini, waɗansu ma tun asuba, wasu ma wurin suka kwana, amma a ce an kawo ƙarfe 3 na rana ba a kai musu kayan zaɓe ba, wannan ba ƙaramar damuwa ba ce gaskiyar magana, domin ƙasa ce ta kowa kuma ana son kowa ya zo ya gwada ma duniya ra'ayin shi. So mu dai a nan abin nan ruhunmu mun ci sa'a an kamo na kaya kuma cikin lokaci, amma a nan garin Gusau a wards ɗinmu akwai wuraren da ba a kai kayan zaɓe ba har yanzu. So wannan gaskiya damuwa ce. So ban iya cewa na gamsu da abin da hukumar zaɓe ta yi 100%, sai dai in ce zuwa an jima za mu iya yanke hukunci insha Allah.
Akwai matsaloli na tashe-tashen hankula da kuma tada jijiyar wuya a lokutan zaɓe. Matsayinka na magabaci a addinance da kuma harkoki na siyasa, wani jan hankali za ka yi ga matasa da sauran al'umma?
So matasa kullum abin da muke ƙoƙari da su shine shiryarwa. Shi yaro sai an ja hankalin shi domin ya zama mutum. Waɗansu suna da gehe suna mummunan amfani da yara. Abin da yasa ni kira abin mummunan amfani, akwai kyakkyawan amfani da yaro, akwai mummunan amfani da yaro. A inda za a sa yaro a zo rumfar zaɓe ya faɗa da ɗan gidansu, ya faɗa da yayan shi, ya faɗa da wani kawun shi, ya kira ga ma dattijo wanda aka kakan shi. Kaga wannan abu ne wanda bai dace ba. So kuma ana samun yara masu hankali waɗanda sun san na gaba, ko da suna cikin jam'iyyar adawa, za a ga su kusa da hankalin da suke mutunta masu mutunci. So akwai wanda ke shi da ma ya hito gidan kirki yana tarbiyya, akwai wanda ke dama da gidan da ya hito tarbiyya bata ishe shi ba. So al'umma haka suke tafiya dama. Idan ka shigo cikin al'umma za ka gwada wa mutane wace irin tarbiyya ce an kawo maka da gidanku. So siyasa ba ita ce take bata yaro ba, a da gidansu ne idan bai samu wadatattar tarbiyya ba. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. So ni nan wurin a wannan rumfa tawa da ni zaɓe, gaskiya na ji daɗi kuma na yaba. An samu very high turn out. Turn out na mutane akwai ban sha'awa, mutane da yawa sun fito, kuma duk inda na biyo kamin in kawo nan na ga al'umma da yawa sun fito gaskiya, kuma na ji daɗi kuma na yaba da wannan. Na roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu cikakken nasara tun daga sama har ƙasa. Wannan shine abin da ke roƙo jam'iyyar mu ta APC. Kiran da zai yi ma al'umma, ya kamata mu mu sani mu al'umma ce, mu zaɓi shugabanni managarta wa'anda za su iya tsayawa su kare mutuncin mu. Ina fata an gane Hausa ta. Wannan shine wajibin mu gaskiya. So abin da mu muka nemi a zaɓa shugabanni ne wanda muna kyautata musu zaton a mataki na ƙasa tun daga sama har ƙasa, in Allah ya yarda. Idan zancen mai je guda, baki ya je ɗaya, Da jiha da tarayya za a yi amfanuwa in Allah ya so. Kuma wannan amfani shine muka roƙo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara. Allah sa nasara ta amfane mu, ta amfani ƙasar mu, ta amfani al'ummar mu, mu amfana har mu amfana da wasu, amfani mai yawa mai albarka tun farko har ƙarshe. Wannan shine muke roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ina ƙara godiya ga al'ummar mu da suka fito suka yi wannan zaɓe. Allah ya ba mu nasara, Allah shi gwada mana ayyukan ci gaba da muke fata sun zo wannan angwani namu, ai mana tituna, ruwan sha da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.